Tsara tsaran da muke cikin su shine fiyayyen tsara, shine mutane wanda suke da ƙarfin imani, suke da ƙarfin imani. Don hakan nan Allah ya ce wato yawa a cikin su, wa qalilun min al-akhirin, a ƙarshe kuma kaɗan ne.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
Wato ala sururin suna bisa kan gadaddaji mauduna wanda ke mansuja saƙaƙƙiya da zinari da zahar. Muttaki'ina suna masu kishingiya alaiha a gare ta, mutaqabilin suna masu fuskantar juna.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Don haka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ke cewa hubbul ilmani min al-imani, wato son ƙananan yara yana daga imani, son ƙananan yara yana daga imani. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko yana sallah hakan nan, wato yaro yakan zo sai ya hau bayansa, in yaro nan bai sauka ba zai daga daga sujadar ba, sai yaron ya sauka sannan sai daga daga sujadar. Kuma in ya daga daga sujadar, in ya zauna, in yaro ya hau kan cinyar haka ba zai sauke shi ba, sai ya zauna sai yaron ya sauka tukuna sannan ya mai da sujada ta biyu ɗin. Wato sun ƙananan yara yana daga imani. Don haka wato yan aljanna a cikin aljanna, tun da taron masu imani na duk a cikin aljanna ɗin, wato sai su ji jin daɗin su ya ragu idan babu yara a ciki. Saboda haka Allah ya halicci ƙananan yara a cikin aljanna kuma saboda ku ji daɗi da su. Ƙananan yara duk ma an gansu tabbai 'ya'yan shekara 12, 12, 12, waɗanda ke za su riƙa kai kawo a tsakaninku. Shi ne Allah yake cewa ya tsufa alaihim suna kai wato ilmani ƙananan yara waɗanda ke muhalladun, waɗanda ke dawwamammu.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Wato su dawwamammu ne ala shaklil auladi, bisa kaman yaran ɗin ba sa tsufa a ciki, da akwabi suna kai kawo cikin da kofofi kof, wato haka bisa kan tire da kuma ƙwayoyin giya, wa bari da kuma butoci waɗanda ke makare da giya a cikin giyan aljanna, wa ka'asin sannan kuma ga ƙwarya gidauniya wato min ma'in, wanda ke na ma'in, wato na giya ne, amma shi kuma wannan giyan ba irin giyan duniya ba ne. Bari mu ji misalin sa.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
La yusaddauna, da ɗaya babu suna baibayewa ga barin hankulansu. Wato idan mutum ya sha bai rabuwa da hankalinsa, maimakon kuma yin giyan duniya sabanin giyan duniya, kawai giyan duniya mutum ya sha ya karni ya rabu da hankalinsa, kuma jikinsa ya kumbura kuma ya lalace. To amma kawai giyan kiyama, wato idan mutum ya sha shi, wato hankalinsa zai buɗe idan mutum ya sha giyan lahira, kuma sannan mutum ya sha giyan lahira kuma an shansa za ta yi ƙaruwa. To saboda haka nan la yusaddauna, su babu suna buguwa an haga barinta, wala yunzafun, ba su buguwa.
وفاكهة مما يتخيرون.
Wa fakihatin, akwai abeban marmari, min ma yatakhayyaru, wanda ke ranko kan zaɓa.
ولحم طير مما يشتهون.
Da kuma naman tsuntsu, min ma yashtahun, daga wanda kuna sha'awan su.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Wa hurun ain, da an mata hurul aini. Dama hurul ain, wato ma'ana kalmar hurul ain farin ido, farin idon na wato irin manya manya ne, kuma sannan yana da tsananin fari, ƙwayar da take ciki bakin kuma yana da tsananin fari. Daman wato kyan mace iya ta kenan, in aka ce matan nan tana da idanuwa manya manya kuma sannan tana da farin ido, to shi kenan kyanta ya riga ya ƙure. Don haka ma har ma Larabawa suna lissafa mace wanda take da kyau irin wannan, sukan ce inna al-uyun allati min fawqa khuwarun batulatna wa lam yakun subhana. Wato game da mutumin da an jarabar wata mata ya ɗauke shi, kuma sannan ka zo kana gargadansa, sai ka ga ya amsa maka da irin wannan, ya ce farin idon nan nata ne wallahi shi ne ya kashe ni, sannan ko babu dama in rayu. Wato har ma suna misalta da haka. Wato ma an ce wato al-khuwar ma'ana shiddatul bayadi, tsananin farin idon, da kuma shiddatul sawad da hadaka, wato ita kuma ƙwayar cikin bakin kuma yana da tsananin baki.
جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce duk wannan masauki da muka shirya da an mata kyawawa irin wannan da muka shirya, don mun shirya su ne su zamo sakayya da ma kanu ya'malun, don abin da bayan suka zamanto suna aikatawa. Wato daman shi aikin kaɗan nan, wato an tara sun samu foundation mai ƙarfi, shine tauhid, la ilaha illallah. Wannan Wato domin saboda Sayyidina Musa alaihi salam ya ce, ya Ubangiji, ba ni wani addu'a wanda zan yi maka shi. Yace roke ni da la ilaha illallah. Abin da za a Sayyidina Musa kenan. Sai ce, ya Ubangiji, kowa ya san la ilaha illallah. Yace kowa ya sani. Yace haqqan wa sidqan, da gaskatawa da ban gaskiya shine ba. Duk mutumin da ya san la ilaha illallah gaskiya da ban gaskiya, la shirk billah, ba zai iya wa Allah tarayya ba. An fahimta ko? To a yayin da idan ya daga hannu kuma roki Allah kuma sai ya amsa. To wannan shine foundation ta wurin ibada. Idan wannan ya riga ya zauna, sannan sai a nemi sallah. Sallah lokaci biyar. Ita alamar sallah dama wato ita ne muna bayani tsakaninka da Allah, amma kuma kamar babu take tsakaninka kuma da musulmi dan uwanka. Don haka ma wato yin ta ma a cikin jama'a ɗin har ladanta ya fi kai ta kana kai kaɗai. Don saboda ƴan uwanka musulmi su san kai musulmi ɗan uwansu ne, saboda su sake maka cikin su. Domin an yi kira ga dukkan mumini ya yi kyaman wanda ke mushriki, domin an ga mana mushriki ne na kusa in an ce wannan mushriki ne, an yi kira ga musulmi ya yi kyaman wanda ke mushriki. An fahimta ko? To saboda haka ma idan mutum ne ya mushriki ba ta maka, to ni ban san kai da sani ba, ban sani ba kai musulmi ne ba. Amma idan muka zo muka haɗu masallaci fa, idan muka zo muka haɗu masallaci guda muka yi sallah tare, kaga na san kai mumini ne dan uwana, kai ka san mumini ne dan uwanka. To kuma sannan sai ga juma'a kuma aka yi ta wannan a unguwa ne, sai kuma aka yi mana ga juma'a inda za mu riƙa haɗuwa gari gari duk sai mu riƙa haɗuwa a cikin juma'a kuma sai in ganka a nan ka gani a nan. Akwai wani da nake ganin kina unguwa ka gani, akwai mumini a uwana, domin ga kuwa ibada ta haɗa mu zo kaza. Sannan kuma za ka haɗa mu kuma a idi, domin na kawai ma ya shigo mutum shi ma ya shigo. Amma kuma sun muka haɗuwa a san mutum da aka zaɓi muke ganin da gurin a kuma wani ne, kuma sai aka haɗa mana babban concert shine wato na Makka kuma musulmi duniya kuma kan jami'a haɗuwa a gurin don mu da fahimta junan mu. An fahimta ko? To idan aka samu sallah, sallan nan kuma Allah yake wailul lil musallin, kai to ga masallata. Da farko su kar a manta wannan. Allah yake ga masallatan kai tonsu. To wani irin sallah ne kai sallah don ka nemi Allah kai tonka. Allazina hum an salatihim sahun, waɗanda ke da sallar su marafana. Ya tashi ga sallah ba ruku'u, in ya ruku bai wayewa, ko kuma ya je ƙasa gaba ɗaya, ko kuma ba karatu. Domin shi sallah nan ba wani kyakkyawar ibada da ta sallah, ba ibada ta fi sallah. A ji abin da ke cikin sallah. Wato yanzu kana wani sana'ar ka ko kana wani aikin ka na neman kuɗi, sai ka ji ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, zai kiran sallah. Wannan kiran sallah yake abin da kake yi ɗin nan fa, wato ne wata magana ta abin da kake yi ɗin nan fa, Allah ya fi girma, Allah ya fi girma. Yana kira ka, ka bari abin da kake ɗin nan ka zo da amsa kira, domin lokacin da aka abin da aka halicce ka saboda shi ɗin nan lokacin ka yayi. To sai ka saki abin da kake yi, sai ka zo ka zauna. Idan liman ya zo kayan za ka sallah, za ka Allahu akbar. Ma'ana na yi imani abin da nake duka Allah ya fi shi buwaya, shi ne Allahu akbar. Kuma za ka yi yabo ga Allah. Don haka Allah ya ce fatihatul kitab Ummul, wato fatihatul kitab, wato mabudin Qur'ani inna shine alhamdulillah wal dalil, aka kira ta Ummul kitab, aka ce karatunta farilla ne domin ta tara dukkan wani addu'a da yake cikin Qur'ani. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, majikan mu'minai da kafirai a duniya, majikan mu'minai a lahira, mun mallaki a ranar tashin kiyama sakamako. Kai ne muke da yake nake zaman ta ko wani kana yabon Ubangijinka. Sannan za ka shiga roƙo, ka shigar da mu zuwa ga tafarki madaidaiciya, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, banda waɗannan da ka batar da su. Amin. Kuma ka ce ka gama addu'ar ka kenan, wato wannan ka gama karatun fatiha, ka ce amin. Kuma sannan ka yi Allah shine mai girma. To Allah ya ƙarfafa da haihuwa, Allah ya ƙarfafa da an haife shi, Allah ya ƙarfafa da yan buƙata, shine tasbihin da kake a cikin ruku'u. Allah ya ji wanda ke yabonta dukka, shine sami Allahu liman hamidahu. Allah ya ji wanda ke yabon shi. Sai kace rabbana wa lakal hamdu. To Ubangiji mu yabo na gare ka, har yanzu ka ga yabonsa. Allah mai girma, za ka aje goshin ka kasa. Wato kaga sallan nan duk gaba ɗaya ya tara wai abin da kake roƙo duk gaba ɗaya ciki. To idan kai ka da natsuwa daidai, ka zama kana daga cikin musulmi masu salat, masu tsaye da sallah. Idan ka tsaya kake Allahu akbar, ka fara diga digan ka suna kan faraɗi, hagunka ga wuta, damanka ga aljanna, gabanka ga mahalicinka kana ganawa da shi, baya gare ka ga mala'ika mutuwa zai ɗauranka.
Haka za ka ayyana a ranka ka tsaya kana ibadarka. To a yayin nan to sai ka ga ibadarka ta yi kyau daidai. To idan an samu sallah, ita ce za ta angaza ka zuwa ga yin imanin ka, kasa ganin darajar dukiyarka. Ko me yawan dukiyarka ba za ta yi ma barazana ba, tunda kana tsaye da sallah ɗin nan, ka san Allah ya komai ɗin nan ka riga ka zauna a zuciyarka. Saboda haka ne lokacin kuɗin zakka yayi, za mu kara sai za ka fitar da zakkar ka bayar. Kai kanka ka riga ka ɗauki kanka ba naka ba ne, na Allah ne. Idan Ramadan ya zo kana a guje za ka yi wannan aikin gaba ɗin. Sannan da aikin hajji ne, gaban naku wahalar da za ka je ka sha da sunan da za ka gani ba, dukiyar ka da za ka biya don ka je da shi ka dawo ɗin duk da za ka gani ba, Allah za ka yi gani. To imani ta riga ta zauna kenan. Ina jin an fahimta. To wannan ce mutumin da ya zama haka wannan sallar ta wani al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai samu karbo irin wannan din wanda muke. Allah ya ce mun halicci wayan nan saboda ilimin mutane masu yin irin wannan ibada kamar haka.
Ita sallah in mutum yana yin ta daidai kuma bai san wannan farilla ne, wannan sunna ne, mutum ya cikin ta kuma amma yana yin ta daidai kuma ta sauka.
Na. Wato yana tambaya kamar da mutum kamar in yana bai san farilla daga ciki ba, bai san sunna daga ciki ba, bai san mustahabbi daga ciki ba, to ya sallar ta yi? Shine tambayar shi. To abin da ake kira farilla shine abin da ke in babu shi babu abin da kai farilla kenan. Sallah yana da farillai, to farillan nan nashi in ba guda ɗaya ba kai sallar ba. To idan baka santa ba kuma in ka barta baka san ka barta ba, in ka yi ta kuma baka san ka yi ta ba. Yaya kenan sallar wannan? Sallah bai ba kenan, domin saboda mai yiwuwa ne bar farilla bai san ya bari ba, mai yiwuwa ne bar farilla bai san ya bari ba. To wannan magana ne kuma ta Ibn Majishuni, magana ne kuma ta Ibn Musa. Amma magana ta Imamu na Malik yake idza akhadha wasiha inda alimi, idan ya karɓi kwatancin yadda ake sallan wurin malami, ya zo wanda ya san sallan kenan, ya zo ce yaya ne ake sallah ne, aka gaya masa cewa ga yadda ake sallah, ga yadda ake sallah, aka gwada masa yadda ake raka, ake ruku, ake wayerewa, ya fahimci mutuwar da ke cikinta, to daga wannan za a san karɓar sallarsa, amma bisa alkawarin kuma zai ci gaba da neman koyo cikinta, domin sallah babu dama a ga mutum ta lokaci guda. Amma kuma wajibi ne mutum ya san farilla ɗin, domin saboda in mutum bai san farilla ba, mai wani farilla ya salwance kuma babu farilla na cikin sallar, to kuma in ba farilla kuma babu sallah. Shine in ka ji kullum an ce abu kaza farilla ne, ma yu'aqibu tarikiha, wanda wato za a yi azaba ga mutumin da ya bari. An mutum ya bar wannan farilla to za a yi masa azaba saboda barin wannan farilla. Kuma sannan kafara jahida, wanda ya yi musun cewa wannan abin nan ba wajibi ba ce, ya yi musun ta kuma to ya kafirta.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Yan aljanna la yasma'una, babu suna ji, fiha a cikin aljanna din, lahwan fahishan min al-kalam, magana wacce take ta asha, babu suna jin ta a cikin aljanna, wala ta'siman, da dai kuma babu sauran aikata zunubi, duk abin da suke yi ta Allah ya yarda.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Illa qilan salaman salaman, duk inda sun kai motsi sai dai a riƙa tarban su da yale, ana ce da su amince tabbata gare su.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Wa ashabul yamin, sani masu karɓan takarda da hannun dama, ma ashabul yamin, sani masu karɓan takardar dama, wata an mai ta saboda girmama sha'anin su.
في سدر مخضود.
Suna ƙarƙashin itaciyar magarya wacce babu ƙaya jikinta.
وطلح منضود.
Wannan wa ɗalhin da kuma huda, wato wa irin ta ayaba wanda ke manzudin mai laushi.
وظل ممدود.
Suna daga cikin inuwa wacce take miƙaƙƙiya.
وماء مسكوب.
Da kuma ruwa wacce take tana gudu kuma dawwamammiya.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Wa Fakihatin kafira, da kuma abeban marmari masu yawa, la magdu'atin, wato ba mai yankewa ba ne fi zamani, cikin zamani, domin saboda yanzu kaga a rayuwar duniya za ka ga kaka ta yi, don haka za ka ga ganin ɗanyen gyaɗa ne, rogo ne, mene ne, duk wani ko ne ɗanye ɗanye za ka riƙa gani, kuma zai ga lokacin da kuma ya wuce sai kuma ka rasa. To amma a lahira ɗin nan wato kowane lokaci abeban marmari na suna nan da'imai, wato kuma wala mamnu'a, babu mai hana ka, ba sai ka ba da wani tamani kafin a baka ba.
وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء.
Wa furushin marfu'a, da kuma shimfiɗu waɗanda ke maɗaukaka bisa kan gadaddaji, da kuma ‘yan mata waɗanda ke an sha'ana kunne in sha'a, mu da muka halicce su, domin wato halitta aka yi, ba wai an haife su ba ne su ‘yan matan wurin la'ayin ɗin, ba kamar ba tekun mu na nan ba ne wanda sai an haife su kuma su girma. Don haka nan su halittar su aka koya saboda jin daɗi a cikin aljanna ɗin. Don haka ba sa haila, ba sa haila, kuma su kuma ba sa ciki su haihu, suna na kuma har abada haka nan.
فجعلناهن أبكارا.
فجعلناهن من سنة أما تنظر العين كبرى kara, wato budurai suke kowane lokaci, ba lokacin da wai a ta tsufa yanzu wannan da zai rube ko kuma ta jikin ta ya dan wani tattaru, babu shi. Kowane lokaci za ka ga ganin ta yarinya ce ɗan shekara 15 da'iman kullum.
عربا أترابا لأصحاب اليمين.
Aidan asara da dukkan su masu tsarin juna kuma tsawon su dukka daidai. Allah ya tanadi wannan da ashabu yamin, da masu karɓan takardun su a hannun dama.
وثلة من الآخرين.
Sullatun yawa min al-awwalin, daga ƙungiyar farko, wa sullatun min al-akhirin, kuma yawa daga cikin ƙungiyar ƙarshe cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم.
Wa ashabu shimal, sani masu karɓan takardun su a hannun hagu, ma ashabu shimal, wato wani irin wulaƙanci za su gani masu karɓan takardun da hannun hagu ɗin nan. Fi samumin, Allah zai musu tarbo cikin rihin harra, iska wacce take mai zafi, minan nari, na daga wuta, wanda yake tanfuzutul makan, wanda dukkan majiyai tana dukkan nagartai za ta riƙa shiga cikin ta. Wa hamimin, da kuma ma'un shadidul harara, da ruwa wacce take mai tsananin zafi, wa zillin min yahmum.
وظل من يحموم لا بارد ولا كريم.
Wa zillin, da kuma irin inuwa, min yahmumin, na tsananin na hayaki mai tsananin duhu mai kuma baki, wanda ke labarin babu wannan irin inuwa ba sanyayawa tamkar da sauran inuwoyi kan ba da sanyi, wala karim, kuma sannan a nan babu kyakkyawar magana, ba a yi muku kallo na zai sai sam.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Innahum, su waɗanda aka yi wa irin wannan azaba, kanu sun zama qabla zalika, gabanin kafin su mutu su aikace su a kiyama din, wato mutrafin, suna manukunta. Don haka la yas'abuna fi ta'a, ba su wahala da biyu bai wa Allah biyayya ba.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wato idan ana wa'azta su da alqur'ani, ana ce musu kaza ba kyau, kaza ke da kyau, ku yi wa Allah biyayya, ku bar kaza, an ana musu irin wannan, maimakon su bari su yi surruna, suna gada daudewa alal hinki, bisa ga yin aikin zunubi, al'azim, wacce take mai girma, suna kuma su shirka da makamantansu.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Idan ana tunatar da su game da magana cewa za ku fa ku mutu kuma a tashe ku, a tabbatar muku da aikin ku, in yayi kyau a ba ku sakayyar aljanna, in ya munana a muku azaba. An ana faɗa musu magana irin wannan sai su riƙa ji tamkar injili, sai su riƙa kamar ana musu abin injili ne kawai. Wa kanu yaquluna, sai su dinga ce ma mutum, ai idza mitna wa kunna turaban, idan muka mutu muka rubushe muka zama ƙasa, wai idza mun harbi kasusuwan dukka, ai ina la mabu'utun, kuma a ce za mu tashi wani halitta daban.
وآباؤنا الأولون.
In ko har akwai tashin, ina ubanninmu na farko?
قل إن الأولين
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am. Kul, ka faɗa masa ya Muhammad, inna awwalina, sani halittu na farko, wal akhirina, da na ƙarshe, la majmu'un, da sannu za mu tara su dukka, ila miqatin, zuwa lokacin nan da muka ambata, tashin kiyama, yawmin ma'lum, shine ranar nan sananniya, shine ranar gobe ran da za a tashi.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Thumma kuma innakum ku ayyuhad daluna, ya ku batattu, almukazzibuna, masu ƙaryata manzanni.
لآكلون من شجر من زقوم.
La'akiluna, wallahi za ku yi ci, min shajarin, daga itaciya ta zaƙumi.
فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم.
Famali'una, yan wuta za su cika cikkunan su mai la tusaddiqun, ko ba za ku gaskata da tashin kiyaman ba.
أفرأيتم ما تمنون؟
Na'am.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allahu akbar. Afara'aytum ma turiquna min al-maniyyi fi arhamin nisa? Shin ba ku ɗau misali ba ne da maniyin da kuke zubawa a cikin mahaifin mata? Ka gani a cikin maniyin nan da ka zuba, inda Allah zai halitta kowane ɗaya daga ciki ya zama rai, wato kana zubar da abin da za ta iya zama mutum kamar 70,000 a lokacin da kowane ɗaya zai iya zama mutum. Kuma sannan kowane ɗaya inda za a ɗauka a sanya ta ƙarƙashin mikdara, za ka leƙa ta gilas ka ganta, wato za ka ga har da akwai rubutu a jikinta, dukkan haruffa daga alifin, ba'un, ta'un, ta'un, jimun, ha'un, ha'un, dalun, zalun, wa'un, zayun, sinin, har zuwa ƙarshen ya'un akwai a rubuta a jikinta. Kuma sannan a jikin mace ita ma akwai irin wannan. Kuma sannan ita wato haka take da mahaɗanta hakan nan, kowane guda ɗaya idan aka ɗauki ɗaya aka ɗauki ɗaya, wannan sai a haɗa su da sai a sa a mahaifa. Hanyar da kuma wa'annan ɗin za su bi su zai su shiga nan, hancin allura ɗan ƙaramin nan ba zai iya shiga gurin ba, amma Allah zai sanya a cikin wannan ya je shiga mahaifa, har kuma shine zai zo ya kumbura ya zama mutum, ya zama jini, ya canza kuma har a samu su kashi su menene a jiki, kuma har duk kuma a yi wannan aikin. Shine Allah ya ce ba za ku ɗau misali da wannan ba. Shin antum takhluqunahu, ku ne kuke halittar ta har ya canja ya zama jini din, kuma daga jini din ya canja a samu su kashi a ciki, su jijiya a ciki, har su ɓargo a ciki, a riƙa samun ado dai iri iri, a su hanji da menene, har kuma zai zama mutum zam ɗin nan. Shin ku ne kuke yin haka? Am nahnu al-khaliqun, ko mu ne muke halitta, in ji Ubangiji?
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
To mu da muka halicce ku ta wannan hanya din, mu da muka kaddara muku kuma ku mutu ɗin, muka kaddara a tsakanin ku mutuwa. In ka ga dama kai ibadan, in ka ga dama kar kai ibadan, zama ɗan tsagera, ka zama mai biyayya, duka oho, in dai lokacin ka yayi ɗin nan to za ka mutu. Ba makawa, dabara ba za ta tsirar da kai ba, ɓuya ba za ta tsirar da kai ba, gudu ba zai tsirar da kai ba. To mu ne muka halicci mutuwa ɗin, na mu kaddarna bai da kuma mota, mu da muka halicce ku daga maniyi kamar haka ɗin nan, to mu ne muka kaddara muku kuma ku mutu ɗin. Wa ma nahnu bimasbuqin, ba ɗaya da zai kubuce mana, in ji Allah.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Kuma mu ba za mu gajiya ba, ba zai gagare mu ba, ala an nubaddila amsalakum, bisa ga mu canza kaman ku, wato kamar da kuke ɗin nan mu shafe ku ku zama babu, ko mu ce kun zama wani halitta daban, za mu iya yi. Wa nunshi'akum, kuma za mu iya halittar ku fi ma la ta'lamu, a wajen da ba ku sani ba, min suwari, daga kamanni. Yanzu haka idan Ubangiji ya so sai ya shafe kamannin mu ɗin nan, ya ce duk a zama birai sai a zama, duk a zama godu sai a zama, duk a zama dawakai sai a zama, abin da ya ga dama zai yi da mu. Mutumin da daga babu ma ya haika da akwai ballantana kuma ba ka kana nan ya canza ka, ba za ka gagare shi ba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Walaƙad da haƙiƙa alimtum, kun yi sani, nash'atal ula, halittar farko.
Walau da tadhakkarun, ko da yake ba za ku atu da su ba, domin inda ko za ku atu da su ko ba za ku aikata ba. Kun ga kun je Sham, kun ga lardin da aka aiko wa Sayyidina Lutu, kun ga yadda aka halaka su, kun ga lardin da aka aiko wani annabi, kun ga yadda aka halaka su. In aka ga kuma misali da su, da su din sun ishe ku atu.
أفرأيتم ما تحرثون؟
Na'am.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Afara'aytum ma tuhrutun, shin ba za ku ɗau misali da ababen da kuke shukawa ba? Za ka kawo ko wake ka tona rami sai ka jefa a ciki. Idan ka jefa a ciki sai waken nan ya lalace, ya zama babu, ya zama sai tukunna, ya zama babu a cikin ƙasa, sannan a maida ita wani ciyawa kuma ta fito tukun, sannan kuma ta je ta girma ta zama wani ciyawa mai tsawo, sannan kuma a fitar maka da waken a waje. A sai wannan bai isa misali gare ka ba? Wannan ba wani ne wannan aikin ba? Shine Allah ya ce afara'aytum ma tafrutun, shin ba za ku ɗan misali da abin da kuke shukawa ba? Shin antum tazra'unahu, shin ku ne kuke canza kamanninta a cikin ƙasa ɗin ku tsayar da ita kuma ta zo ta ba ku amfanin naku a waje, amma mu zari'un, ko mu ne muke muku?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Ai ko da ba wani azabar ma sai mu sa ku asara, mu ɗora muku cewa ku yi shukan, idan kuka yi shukan kuma la ja'alnahu
بل نحن محرومون.
To inna la mughramun, mu ne masu dakuce ɗin, bal nahnu mahrumun, kuma mu ne masu hanawa ɗin.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Na'am.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allah ya ce ku ɗau misali daga ruwa, allazi wannan tashrabun da kuke sha, kaga tana sokowa daga samaniya, ba daga can sama ɗin da ruwan take zuwa, tana zuwa ne daga gajimaren nan sai ta yi ƙasa kawai. Inda za ka isa wajen gajimaren, in ka je ka fasa, ba wani dunkulallen kankara da za ka riƙa narkewa tana sukowa da kaɗan kaɗan, babu. Kawai halittar da ake a tsakanin nan take ake halittar ta ake zuwa da ita. Inda za ka je gajimaren kawai za ka tarar. Wannan duk misali Allah ya yi mana. Inda gajimare ita ce take zama ruwa, wata ran da an yi hadarin sai da kuma hadarin ta watse. Inda dai hadari ita ce ruwa, da an yi hadarin dole a samu ruwa. To hadarin ba shi ne mai ruwa, kuma ba daga cikin sama ne ba ruwan yake zuwa, daga hadarin ne zuwa wajen mu kawai. A sai inda daga can sama ne ba zai yi da jirgin sama ya zo ya ƙetare, in ana ruwa ya wuce, ya wuce can, sai ya wuce inda ba ruwan yana tafiya can, ba da su yi ba. Kuma sannan inda za ka sauka akan hadari ka kama ka kasa, ba kankara a ciki. Muna halitta nan take muke muku wannan aikin ba don komai ba, don mu jika muku ƙasa, kuma ƙasan kuma ta tohu, ku yi shuka ta ba ku amfani. Ku tuna da ikon mu, ku san cewa lalle muna son ku, ku san bai da Allah yake son mu bayan sa ba misali sam, ba shi da misali. Yadda Allah yake son mu bayan sa ba misali. A duniya kaf ina ka ce wane ne yake son ka, ka ce babanka. Ba mai son ka kamar babanka, babanka wanda ya haife ka ɗin nan duk ba mai son ka kamar sa. Don haka Allah ya ka bi shi, kai masa biyayya. To amma fa sai an ninka nasu son biyu tukuna ke daidai da son da jatuma take maka. Kuma sai an ninka son da jatuma take maka ɗin nan biyu yake daidai da son da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake son ka. Kuma sai an ninka son Annabi biyu zai samu son Allah da yake son ka. Aka ba wanda yake son ka kamar Allah. An gane ko? Ɗaliban fahimta. Ma
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Shi ne Allah ya ce to mu ne muke sokar muku shi daga cikin girgije, ko kuma kuke sokarwa. Lau na sha'u, wanda inda mun so, ja'alnahu, sai mu sanya ta ujajan, gishiri, sai mu mai da ita kan da gishiri wanda ba zai shawo ba. To kuma sannan fa laula tashkurun, to ko yanzu ba kwa da ni'ima ta ba, tun da na yi ta wani zaki zaki, wani kamar ƙarfe ƙarfe akan harshe, sai ka ga ka ga ruwa kana da ɗanɗano, wani ƙarfe ƙarfe in kana shan ta da yana iya shi ba sanyi ba abin nan ba, daidai jikinka ba ta cutar ka. Ashe ba gode ni'imar Allah ba, Allah maka haka.
أفرأيتم النار التي تورون؟
Na'am.
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Nar allati turun, shin kun ga wuta wannan da kuke fito da shi daga cikin itace? Shin antum ansha'tum shajarata, kuna kuka halicci itace da kuke kirkiro wuta ta fito daga ciki? Amma ne mun shi ko mun muka halitta?
نحن جعلنا تذكرة ومتاعا للمقوين.
Nahnu mu ja'alnaha, mun sanya wutar tazkiratan dan ta zamo tuni gare ku cewa akwai wutar jahannama, wa mata'an, kuma mun sanya ta dan ta zama muku abin jin daɗi, ku dafa wani abu da shi, ku dafa wani abu da shi. Don haka kullum ita bawar ku ji wutar bawar ku ce tana ƙarƙashin ku, kuna kawo kanta, wanda ta fi ƙarfin ku kuma ku nemi kauce ta da kyar. To shine Allah yake wa mata'a lil muqwin, wato kuma ku wato tabar ku ji ku ci abinci da shi kuna akan halin kuna tafiya, don dukkan mu matafiya ne, kuna kan halin tafiya kamar ku isa zuwa kiyama din.
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih, to ya mu'mini kai tasbihi, ma'ana ka tsarkaki sunan Ubangijinka, tanzihan lillah, tsarkaka tabbata da Allah. Kowane lokaci ka riƙa tunawa da cewa Allah ya tsarkaka da barin an haife shi, Allah ya tsarkaka da barin haihuwa, Allah ya tsarkaka da barin buƙata. Subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, kuma yabo ya cancance shi, wato yabo da godiya duk shi ya fi cancanta.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Allah yake ina mai rantsuwa da mafaɗin taurari.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wa innahu, shi wannan rantsuwa, la qasamun, wallahi rantsuwa ce, law ta'lamuna, inda kun yi sani, rantsuwa ce kuma azimin mai girma.
إنه لقرآن كريم.
Wato abin da yasa ya rantse, jawabin rantsuwar kenan. Innahu, shi abin da muka saukar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan shine la Qur'ani mai tsarkakar da kai. Qur'ani ma'ana tsarkakarwa, wanda zai riƙa fitar da kai daga zunubi. Idan ka ɗauka kana karatu cikin ta kana sannan an kana ji a cikin kaɗan nan, wato kana fita daga cikin zunubinka. La Qur'ani ma'ana wallahi mai tsarkakar da kai ne kuma karimin mai girma.
في كتاب مكنون.
Yana nan a kasance cikin takaddu.
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu, kada ya taɓe shi, illa al-mutahharun, sai masu tsarki. Ma'ana ɗahara ba wai kawai zuwa za ka samu wannan ka ɗauka wannan ko kuma kai alwala ka ɗauka ɗin nan ne. A'a, illa idzal taqa taharatan, sai in tsarki biyan sangami. Tsarki biyan da yake nufi taharatul qalbi bil imani wa taharatul jismi bil ma'i. Tsarkin zuciya ka tsarkaku da imani, kana mai shaidar la ilaha illallah, kuma sannan tsarkin jiki kuma tsarkaku da alwala. Sannan idan ka zo ka ɗauki Qur'ani to daidai ne. Dan yanzu kafiri ko ya alwala ba a ba shi dama ya ɗauki Qur'ani ba, saboda babu tsarkakuwar zuci ɗin nan. Illa allazi shahida bi an la ilaha illallah, sai wanda ya shaida la ilaha illallah shine wanda zai iya ɗaukar Qur'ani. To dan haka Qur'ani ita ka gani in ka matsu ka ɗauka kai ka karatu cikin ta roki Allah, Allah ya amsa. Kaga Qur'ani wani ka ba da lafiya kana iya karatun ka toba masa Allah ya warkar da shi. Kaga Qur'ani za ka yi roƙon kyaman ka da shi. Al'amarin ka ne na administration ko na wani wato ko na wani menene in ya gagare ka, wallahi in ka dawo inda Qur'ani za ka iya wurin ma. Don haka Qur'ani kullum yake cewa idza tanaza'tum fi shay, inda har jayayya ta shiga tsakaninku akan wani abu, to farduhu ila Allah, maza ku dawo da shi inda Qur'ani wa rasulihi da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan hakan nan wato la ya mutu da kai kada ya taba shi illa mutahharun, sama sarki.
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun abin wa sokarwa ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Ah, fa bi hadha alhadith, da wannan zance Qur'ani, antum mudhinun, ku kuke wa taurin kai kuke karyatawa. A ce da ku Qur'ani ya ce kuke ya zai iya ɗauka magana Qur'ani? In da ya Qur'ani magana ya
ويقولون رزقكم أنكم تكذبون.
Wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikanku, min al-matari, wato shine daga abin da ake saka muku ne daga samaniya, annakum kuma tukazibun, kuna karyatawa, da zubi wallahi da shayarwar da Allah ya yi har ku kultum, tunda kuna cewa mu kurma bi nau'i kaza min an-najmi. Kun ga wato Ubangiji in ya saukar da ruwa ya sa dinga cewa jabba ne, ko a ce surfa ne, ko a ce yiwa ne, ko a ce menene. Da.
Wannan mutum ne kan baya canfi. Mutumin da yake in ya ce dan mun samu ruwan nan don tauraro kazan nan da ya tsaka shi kafara. Kun ku sani shi sallan nan da muke yi baya taron Allah komai fa, muna ta ne dan kanmu. To idan muka shirka shirka sun halin mu, sallan mu ba ta da inda za ta kama. Farkon abin da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ya musulmi ya ce la adwa, ba sauran kiyayya tsakaninku, wala tsayarata, ba kuma canfi, wala safara, ba cewa safar ya tsaya, ba cewa safar ya tsaya. Don safar ya tsaya ɗin nan ba zan yi aure ba, don safar ya tsaya ɗin nan ba zan yi tafiya ba, bari in sha mata wani rubutu don saboda kar musibar safar ta same ni, bari in yi mata abu kaza da rabumi don abu kaza kaza, ba na yanke farce wani abu. Duk wannan wato musulmi baya yin ta, musulmi baya wannan. La aduwa, ba ke yi a tsakanin musulmi da musulmi, wala tsayarata, kuma babu canfi, kuma wala safara, babu canfa safar. A'udhu billah. Na'am.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Na'am.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Ba ka tunawa ne idza balagatur ruhu waqtin nazi al hulquma, yayin da rai a yayin cirewa ɗin nan in ta zo makogoro. Ka gani ga wannan ɗan gata ne, ga ubansa a zaune, ga uwarsa a zaune, matarsa a zaune, ƴaƴansa a zaune, bayansa a zaune, mutanensa a zaune, su kuma mala'iku sun zo ɗaukar ransa. Duk wannan taron ba wanda zai iya dawo da ran nan. Duk taron da ba wanda zai iya dawo da ran nan, dole fitar da zai yi ran nan ana ji ana ganin gashi zai fita. Shi ne sai Allah ya ce yayin da idan ran ya zama dogon wannan ba kwa gani ne, wa antum ku din da kuke masa gata din, shi ne izini a yayin da ai dukkan gurumun kuna gani, amma babu dama kun masa amfani.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Wa nahnu aqrabu ilayhi, mu ne mafiya kusa da shi, domin mala'iku lokacin da suna aiki. To don hakan nan yayin da yake harawi ɗinsa yana cikin lafiya ba abin da ya dame shi ɗin nan, in ya tuna cewa eh Allah ya fi kusa da ni, bari yi wa Allah bauta yadda ya cancanta, ya dinga bauta wa Allah ta hanyar da ya cancanta din, to a wannan ranar da sai ji daɗin sa. Damun wato ahabba liqa'ullah ahabba Allah liqa'ahu, ya so gamuwa da Allah, to dan kuma Allah ya so gamuwa da shi, sai masa kyakkyawan tarbiyya. An fahimta ko? To kuma Allah ya ce walakin la, mu muna kusa da shi amma ku babu kuna gani.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Falaula in kuntum ghayra madiniyin, inda ko kun zama ba waɗanda za a tada ku ba ne.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Da turadduna ruha ila al-jasad ba'da al-bulugh al-hulqum, da ma ku dawo da ran nashi daga cikin sauran jikin bayan ran ya gama gogoro, in kuntum sadiqin, da har kuna da wani dabara ba ta Allah ba, inda kan in da har akwai wani dabara ba ta Allah ba, Allah ya ce zai cire ran a lokacin, da ku yi dabara mana kuma ku dawo da ran sauran cikin gangan jikin. To ba zai yi.
وأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Na'am. Amma ku sani bawa shi in kana in ya zama shi mamacin min al-muqarrabin, yana daga cikin bayi yardaddu, to faruhun wa raihan, wato shi da ransa da raihan ɗinsa ya cikin aljanna mana inciya.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Allah ya ce idan ya zama yana daga cikin masu karɓan takarda a hannun dama ne, sai a ce da shi fa salamun laka, aminci ya tabbata gare ka, ma'ana kuɓuta ya tabbata gare ka min al'azab, da barin shiga azaba. Min ashabul yamin, ya kana daga cikin masu karɓan takarda a hannun dama, kuma kana daga cikin wanda za ka darajanta.
وأما إن كان من المكذبين الضالين
Na'am.
فنزل من حميم وتصلية جحيم.
Wa amma in kana min al-mukazzibin, in ya kasance yana daga cikin masu ƙaryata tashin kiyama, abdallin, batattu ɗin nan, Fa nuzulun, sai a yi masa masauki.
باسم ربك العظيم.
Inna hadha, sani wannan, lahu al-haqqul yaqin, shine gaskiya kuma tabbatacce. Fasabbih, kai tasbihi ya bawa, bi ismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al-azim, mai girma. Alhamdulillah rabbil alamin. Sadaqa Allahu al-azim. Ni salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Roƙi Allah albarkar salati da muka yi, roƙi Allah ya gafarce mu kuskuren da muka yi a ciki, ya kuma ba mu ladan wanda muka faɗa daidai, da ba mu da gurin zuwa kiyama. اللهم نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، نستعيذ بك اللهم من كل شر واستعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنزل الخير فينا، وأنزل الخير في ذريتنا، وأنزل الخير في بلدنا، وأنزل الخير في حارتنا. اللهم بارك لنا وعاقبتنا وكسبنا وأولادنا، واحفظنا من شرور أنفسنا ومن كل شر أنت آخذ بناصيته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة. Makaranta Fatiha kafa guda ga mu kanmu da masu roƙon addu'a, duk bukatun mu na alheri Allah ya ba mu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم أنت الله الفتاح الرزاق العليم القابض الباسط، اللهم افتح لنا أبواب الفتح، اللهم اغفر لنا جميع الخيرات، اللهم وفق لنا يا رب العالمين في جميع ما نسألك اللهم. اللهم ألبس المسلمين لباس البهجة، اللهم اجعل تقواك في قلوبنا، اللهم احفظنا من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان الرجيم ومن كل شر أنت آخذ بناصيته، إنك أنت السميع العليم. الفاتحة. وكانت تقول هو الله يغيب ما لمن من المسلمين الله يجبرك الله نفسه كبربرنك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لأمواتنا المسلمين، اللهم اغسلهم بماء وثلج وبرد، اللهم نقهم من خطاياهم كما تنقى الثوب الأبيض من الدنس يا رب العباد. اللهم تجر من تعذب غيرهم وهم لا يجدون من يرحمهم غيرك، أنت الله أرحم الراحمين. اللهم يسر ولا تعسر، يسر لنا ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ما أنا وقم فلكي دماتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نستعيذ بك بقل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. نستعيذ بك اللهم بقل أعوذ برب الفلق، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. من كل شر أنت آخذ بناصيته. الله أعز من هذه جميعا، الله أعز مما نخاف. نعوذ بالله الذي لا إله إلا هو، ممسك السماوات السبع أن